Gidan man Shema, Shema, Shema. Gidan man Shema, mu je gidan man Shema.
It's IK Waka on the mix. Da gaske ne. Okay.
Gidan
Kai, hande in boni. Kai, kai direba kai.
Kai Jauro, kai haƙuri mana, wai ka fi kowa rashin haƙuri ne? Kai haƙuri mana, ba fitsari zai ba, yanzu yanzu zai gama mu wuce ai.
To wace irin haƙuri ko tun washe na yi? Yanzu don Allah don Annabi to a nan za mu kwana ne wai a radun Allah kai?
Dan Allah malam, kai magana hankali, kana ta tofa min yayi.
Kai ka ban yi da ke ba. Ke tun da kika taho ba abin da kika riko a hannunki. Ko kike ko an haɗa baki da ke ne a tare ma a hanshe muku kuɗaɗe na.
Shege. Dan uban ka uban wa ka uzuri. Ni fa in kwana 7 za ana tafiya. Bai dame ni ba. To amma da yake an zo an sa ni, mun haɗa da giwa. Ni abin da ya dame ni kenan. Na rantse da Allah in ban sauka a hanya ba Allah ya tsine mu. Direba sai dai a maida ni but.
Wetin this man dey talk? Driver, you dey hear wetin this man dey talk?
Mene?
You dey hear wetin e dey talk?
Okay.
Sorry, I'm sorry, madam.
Honestly, as you see me now, I'm ready for everything o.
Na fi ki zama bature. Ni da na digiri. Ni da na digiri.
Allah ya sa kai ne makaranta. Ina duk abin da kake faɗa ina jin ka fa. Ina fa jin ka, damuwa na daban naka daban.
To dan kina ji.
Yawwa, damuwa na daban naka daban.
Sai ki danne ni.
Ni yanzu gurin rasuwa za ni dan Allah.
Matsiya.
Kana ji na?
Ba wanda ya taho da ko sisi jikin shi.
Oh shit! Dan Allah, dan Allah, ku daina mana wannan hayaniyar mana da Allah.
Wai na ina da shi ma.
Wai da Allah ina wannan ne, ina inyamurin ne, zo ya hau mota dan Allah mu tafi mana.
Shi ma tuntuni fitsari kamar zai yi kashi. Na only bread you carry.
Allah kar ku dame ni mana. A'a, me haka ne? Ka bari ni na yi fitsari kuna dame ni.
Waye shi kake Waye shi kake riƙe tankin
Ki tashi nan, malam, ki shiga mota.
Kunji ba tauye lita kana ba matsa lita kunji. Akwai shiga sannan akwai kalandir. Ku taho ku duba. Gaishe ku. Dan sari koko daidai akwai rahusa lallai, akwai rahusa lallai. Kamun ɗara masu gaskiya na zance har sanin aiki na.
Me faru?
Are you mad? Are you crazy? Driver, stop oh. Stop, driver. Are you crazy? Am I your mate?
Za ki mun shari ne?
Are you mad?
Za ki mun shari ne?
Wai menene do Allah do Annabi zo?
Ba ga abin da yake yi ba.
Me kake yi?
Ba ga abin da yake yi ba. Abin kana gani kamar ban ji Hausa ne. Kana kamar ban ji Hausa ne.
Ko do Allah do Annabi zo, wai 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 kai ne wai shi?
Ba ga abin da yake so yi. Kissing me. Kissing
What? Yake onye Hausa onye nri.
Ah, ina ina.
Me yasa bai kai doka matanka kai zuwa nan? Kina yanzu kina nema ki ma mata na ki.
Ina
Dan buru ubanka me ya da girgi da mota.
Ina inyamura nake?
Check here, for God's sake.
To a radon Allah wannan ƙoƙarinta ne ya kiska shi.
Zan shigar kotu.
Munafiki.
Wallahi sai na kai kotu.
Kotu ɗin banza.
Mun shari.
Shi ne yasa.
Mun ga tafi sai na kai kotu.
How many people dey here? They no see you. How many people dey here?
Exactly.
How many people dey here? Everybody see you.
To ya isa haka. Ya isa haka.
Za ka ga ya isa.
Shi ne Shi ne yasa.
Ya isa. Kai waye ne? Wetin concern me with you or waye? Wetin concern me? Do you know who am I?
Madam, madam.
Hukuma ne. Ni ma hukuma ne.
Je dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, yanzu nan bari in sauka in samu ko da rabin kwata ne in samu in zuba in ƙarasa in gidan man da nake so in samu in sha mai. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri.
Wani haƙuri, an riga an cuce mu. An riga an cuce mu.
Sai fama da wani kuma.
Gidan man Shema, mu je mu sha man Shema. Haba mu tafa mu juya mu ce man Shema. Gidan man Shema, mu je mu sha man Shema. Sai mu tafa mu juya mu ce man Shema. Gidan man Shema mu je.
Saboda Allah fa. A haka ne za mu tafi Kano. A haka za a tafi Kano.
To ba ga mai na zuba.
Saboda wannan wani irin mai ne?
A ce wai don Allah don Annabi to duk gidajen man da suke hanyar nan hai wucewa muke yi, ba ka je ka sai mai ba. Hai ka tsaya ka rinka sayawa mutane shishin gwangwalati. Ai wannan wulakanci ne.
Ko me za ku ci, wallahi sai na kai inda zan kai, wallahi zan tsaya ba zan tsaya ba. Ba wani gidan mai da zan sha mai wallahi. Sai na
Mu dai ka kalla dai titi da kyau.
Allah ka shi uba.
Jauro, Jauro.
Direba, direba, an mu asara burodi a radun Allah. Wallahi da wallahi a motar nan.
Ni dai ko me za ku yi sai na kai inda zan tsaya. Ko me za ku yi sai na kai inda zan tsaya.
Kai, Jauro.
Burodi na, burodi na da Allah.
Wannan wani irin rashin
Za ka biya daga
Kai, amma wannan mutumin. Kai, wayyo Allah na, wayyo Allah. Kai, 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 kai. Amma Allah, direba, kai ni ka kai mu so.
Gagara gasa gidan man Shema, Shema, Shema.
Ban ji ba. Gaishe ku.
An zo inda ake sayar. Sai a ƙara samu da tudu don sai an tura.
Direba. Wannan kake nufi ne?
Ai mun zo inda za mu sha mai yanzu, kaga daga nan sai Kano.
Yawa, to yanzu da Allah sai a fito a tura ko? Eh, za a tura. Wata ba ai an zo wajen.
Sai ka ce an zo wajen.
Daga wannan ba inda za a tsaya sai Kano. An jama abin Kano direct. Ina zuba wannan man.
A fito a tura, na fahimce shi. Na fahimce shi, a fito a tura.
Sin caji duk ku zo ku sha man Shema. ‘Yan bumburutu duka mu je gidan man Shema. Mu kwashi rahusa, akwai bonus akan kowa. Sun yi tanadi sosai akan wanda ya je. Kowace lita in ka sha akwai sauƙi. Ashe da akwai ragin farashi.
Tabbas, aminci, amana da gaskiya su ne jigon mu'amala da masu ababen hawa da muke huɗɗar arziki tsakaninmu. Gidan man Shema da ke unguwar Gwari Kaduna, wanda yake kan titin Zaria Kano Road, na da ma'aikata da ke haba-haba da abokan cinikayyarmu. Bangaren sai da gas na dahuwa, gidan man Shema ba mu da na biyu. Ku zo wajen yin wheel balancing da alignment, ku ga abun mamaki da kayayyakin aikinmu na zamani. Akwai mu da wajen da matafiyi zai kintsa kansa, musamman idan hantsi ya dubi ludayi, ma'ana restaurant. Kazalika a Sheman dai muna da haɗaɗɗen wurin shan shayi tare da hutawa mai suna Chatat Tea Shop. Dukkan wannan nasarori sun samu ne a ƙarƙashin jagorancin haziki kuma jajirtaccen manaja Abba Shema. A gidan man Shema da Abba Shema komai daidai daidai ne. Tsafta cikamakin addini. Shi yasa a gidan manmu muka tanadar muku wuraren zagayawa na maza da na mata tare da kula da tsaftace su. A gidan manmu ne matafiya kan iya gabatar da faralinsu a masallacinmu wadatacce kuma tsaftatacce. A gidan man Shema muna da ƙwararrun injiniyoyi da ke kai goro su kai mari domin tabbatar da cewa komai ya tafi daidai. Bugu da ƙari, akwai mu da wadataccen wurin fakin, ga kuma masu sa ido domin da'u fataken dare. A gidan man Shema muna ɗauke da wata garaɓasa domin direbobi da za su riƙa cikewa, idan sun kai wani adadi za a ba su kyauta. Gidan man Shema da ke unguwan Gwari Kaduna kan titin Zaria Kano Road, gamsuwarku farin cikinmu.
Gidan man Shema, Shema, Shema.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka saba kawo muku magungunan Hausa, wato ingantattu masu kyau, wanda kuma suke warkar da dukkanin matsaloli da suka shafi wato ɓangaren sanyi ko ɓangaren ulcer ko ɓangaren ƙarfin maza. Kamar wannan. Idan ka amfani da wannan, zai kan maka magani wato iri daban-daban ta ɓangaren sanyi, musamman wanda yake sa ƙaiƙayin jiki ko wanda yake sa ƙurajen gaba ko kuma wanda yake fitar da farin ruwa. Akwai garin maganin da muke haɗa shi da shi a ciki, za ka sha shi, idan ka sha da yardar Allah za a samu nasara. Sa'an nan wannan yana amfani ta ɓangaren ulcer, ko da chronic ce ko kuma mai hana ka cin abu mai mai ko mai tsami da makamantan abubuwan da suka shafi ulcer mai ƙarfi a cikinka. Sa'an nan wannan ga dukkanin namijin da bai da sha'awa ko kuma baya jin sha'awa a tare da shi ga iyalin shi, zai iya amfani da wannan. Shi ma akwai garin maganin da ake zubawa a ciki don amfani da shi. A daidai lokacin da ka sha, da yardar Allah za ka ga amfanin shi kafin minti 15 da izinin Allah. Sa'an nan muna da wata ƙwaya, ko in ce wasu ƙwayoyi guda biyu, ga su a cikin nan. Suna amfani da 24 hours. Daidai lokacin da ka sha su, da yardar Allah idan har kana tare da iyalinka, to lallai fa babu makawa za a ci gaba da zaman aure ingantacce. Wannan shine mutuka raba da izinin Allah, kuma za a dace, za a samu nasara. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran lambar wayan nan kamar haka. A duk inda kake, duk ƙasan da kake, a duk jihar da kake, za a aika maka da shi kuma zai je hannunka.
Kaji a yi albashi ka ji shiru ba a turo ma kuɗin nan ba. Wallahi ba message ko ɗaya. Sai in ta deleting message. Sai na duba yin ga an ce wai data waye, ni da ba siyan data nake yi ba.
What? Barka da yamma.
To, lafiya lafiya, bayan Allah kuka shigo min cikin gida haka?
Wallahi lafiyar ce ta kawo.
Arziki ne ya kawo mu.
To.
Ka gane ko, ni ne wanda ake cewa kai dai ka ga mutum sanin hali sai rabbus samawati.
To, gaskiya ne.
To ka gane ko, yarinyar nan baby ita ce muka magana da ita jiya, sai aka ce wai an ce ta turo, sai na ce to ba matsala, za mu zo.
Au, ku ne aka ce wannan kuke neman wannan yarinyar Maryam?
Eh wallahi.
To.
Dama muna ta ɗan raɓe raɓe a jikin katanga, shine na ce to gwara in zo in sayan ma da jarida. Tunda har ma aka ce eh mu zo, to shine na je gurin broda ma yana can yana Abuja.
Na yano shi kawai sai na ce ya faɗo mu zo saboda ƙaƙara ma ka san iya ne.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. A cikin kuwa yake son nata kenan?
Ga sirgin nan ma dan ma ka yi sa'a ne, ya wuya wallahi.
Ba 'yan mokan nan ne.
Ya wuya, na bar ta wajen jagwado.
Allah.
Allah wallahi.
Iya ne da.
Kai! To abin da yake faruwa, yarinyar nan yanzu babanta na Enugu, kanin babanta, ƙanina kenan. Ya ce ba in za a aurenta ba sai ta yi karatu. Yanzu haka za a mayar da ita ta ci gaba da karatu. In ta yi shekara 6 can makarantar farko, ta ƙara shekara 6 a waccan makarantar ta biyu.
Idan na fuskance ga baba, jiya bare ne ka ce mu duro garin nan mu zo, aka turo mu ka sa na taso buroda. Ya ce buroda da abin da kake ka bari ka zo, an ce a turo mu.
Ya wuya.
Ka gane ko? Kuma buroda ya tattaki tun daga Abuja ya wuce Kaduna, ya ce bari ya faɗo, har babu layi ka sai da ya so ya dakatar da shi. Na ce a saƙona ne, dole ya sauko ya taho. Kuma ka san wani abu, Daddy?
A'a.
Gayan nan jiya akwai agreement ɗinsa da Turawa, yana son zai sallaci wani gaja.
Ya wuya.
Ka gane ko?
Ya wuya.
To kuma harkar mai ɗumi ce. To shi ne ya sa ma na sa ya kasa harkar sai zo, kuma ya za ka dinga mai da mu baya? Awa ka fita mana baba.
To na fahimta. To maganar gaskiya ba ku dace da surukan cikin gidan nan ba. Ba wanda zai ɗauki 'yarku ya ba, zai ɗauki 'yarsa ya ba ku. Ka duba ka gan ku gaba ɗaya kun yi zubin 'yan daba. Zubin.
Ok, a tunaninka yanzu kai maganar da kake yi ba magana aure tsakanin mu.
A gaskiya ba zai yi
Ba wani kure mu ne.
Buroda.
Na rantse da girman Ne na bubbuga mar.
Buroda, kwantar da hankalinka. Dan kwantar da hankalinka. Ka gane ko? Dan yi mai shoyin kaɗan. Ba magana, shoyin kawai za ka yi mai.
Ya wuya fa zan faffasa ma tumbi.
La
Yadda yake haka. Yanzu ya ake ciki?
Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ai ka san mu an ce Annabi Muhammad sai mun ƙarasa. Sallallahu alaihi wasallam.
Shakullin kenan.
Yanzu ya ake ciki?
To ba damuwa, za mu yi shawara. Duk abin da muka yanke sai a neme ku.
Za ka shiga ciki ka fito kenan.
A'a, ku bani wata ɗaya ko biyu.
Idan na
Wata dai ya yawa.
Buroda.
Kawai a ɗauko mana ita mu tafi.
Buroda.
Eh.
Yanzu ya kake gani? Buɗin Allah daɗi gare shi, buɗin ƙato wahala. Ka gane ko?
Gaskiya ne.
Yanzu baba, maganan mu da kai ta ƙarshe shine, ni kaga wannan abokina ne, ba da wanda ya fi shi.
Ya wuya.
Ko auren ma shi zan tura ya karɓan mun.
Ya wuya.
Kuma gashi na zo da shi, kawai a buga harkan nan a kwashi.
Kai, to, ku bani wata ɗaya in gama shawara. Eh, wata guda in gama shawara.
Ina zuwa, ba wai ina zuwa. Hello, Kyamas. Ya ake ciki? Kutumar turin uwa, in an isa a raina mun hankali, Allah ya ƙona ni. In ba sai na yanka, Allah ya ƙona ni. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da sarkin da yake busan numfashi. Rike mun nan buroda ina. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in an isa a raina mun hankali, Allah ya tsina, in ba sai na kawo ƙarshen sa ba. Allah, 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 ka ji na rantse. Eh, ya za a yi a buga harkar kuma ya raina mu hankali? To na rantse da sarkin da yake busan numfashi, in ba sai na kawo ajalan wannan ba, in ba sai na kawo ƙarshen sa ba. Kutuma bura. Kai?
Wa ya taɓa mana
Kai?
Waye ya taɓa mana kai?
Kai?
A'a, shi ma.
Ok, a sai a gaban Daddy nake, sorry da Allah, ta wuce, ta wuce.
A san mun ba dan ma fa muna gaban sa ba da tun na busa mar tumbi.
Ta wuce, ba wani abu. Ai ban ma san a nan nake ba. Ta wuce kawai, ka gane?
Kar kai tsammanin.
A'a, ba komai.
Kar kai tsammanin haka.
Kaga.
Mutanen kirki ne.
Yanzu buroda zauna
Ya
Eh, ba komai, na amince. Eh, duk lokacin da kuka ga yayi sai ku sanar da ni. Ai ba ta taɓa ganin ku ko?
Ai ne yayin da na faɗa ma.
Ai
To ba Kakka damu.
ka ga mutum. Ta faɗa ma ne take so ba.
Eh.
To ba wani abu. Yanzu kana ji
Wannan shine cas cas kenan. Ya wuya ne.
Eh.
Abin da
A'a, ba komai wallahi.
Ba komai.
Ba wani abu, ai ta wuce, ai ban ma san a gaban ka da bare na ne ya ɓaci. Don haka ka gane, kwantar da hankalinka, kar ka damu. Wannan ba wani abu bane, ba za a ƙare ba, taka mai murfi. Ka daɗe kai lissa.
Ranar ma tsofaffi nawa muka kashe? Sun kai bakwai ko?
Cakwato yaron nan, tun cakwato yaron nan da kake tuna mun.
Lafiya dai.
Na
Asira ce, asira ce, asira ce. Ya wuya dai. Ya wuya. Tabus sai jumse.
To, ku gaida gida.
Ya
Ba matsala.
Da Allah ku rufe ƙofar. Inna lillahi wa inna wannan yarinya sai kin ci ubanki wallahi. So kike dama kika sa ni ne shimfiɗa a zuwan mutanen kirki za su zo su buga mun wuƙa, wannan ba komai bane ba wallahi. Ai kwannan koma Kaduna wallahi.